Shi sha'anin tsaro, duk yadda mutane suke kallon sa, ya wuce haka, Malam Abdullahi.
To.
Domin idan shi a Maiduguri, za mu iya cewa wani abu ne wanda yake an fi shekara 10 ana wannan abu yana faruwa.
Wajen shekara 20 ma yanzu.
Kuma ba tsoro, yanzu ne wannan abu ya fara faruwa. To ita kuma a fahimta, gwamnatin tarayya dole ta yi azama matuƙa da gaske ta tabbatar cewa an kare abin nan kada ya yaɗu. Domin in ba a yi sa'a ba, daga nan Ibadan kuma sai ya shiga Legas. To dole ne ta gwamnatin tarayya ta yi wannan azama domin a tabbatar da an kare wannan yaɗuwar wannan abun, kada nan daga nan da Ibadan ya faɗo ya bazama zuwa jihar Ogun, zuwa Legas. To kaga abin kuma in ba a yi sa'a ba, sai a ce ko duk ƙasa ta abin ta shiga cikin wannan tashin hankali. Da haka ba wani wasu za su rinka kallon wani abin kamar wata siyasa ko wani abu. A'a, dama masifa haka take. Idan ka hango ta, ƙoƙari kake ka kashe wutar. Dan baka kashe wutar da wuri ba, sai ta yaɗu. Kaga sakacin da aka yi a Maiduguri tun can farko da can shi ne sa kaga abin ya yaɗu, ya gama Yobe, ya shiga Adamawa, ya zo shiga Zamfara, Katsina da sauran jihohi. To don haka dole ne a yi ƙoƙari a daƙile abin da yake faruwa a Oyo kada ya yaɗu zuwa Ogun, zuwa Lagos da sauran wasu jihohi a can kuma can yammacin Najeriya. Don haka wannan abu ba wani magana siyasa a ciki, magana ce ta gaskiya. Dole gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta sa azama, ta sa himma, ta tabbatar cewa ta kare wannan abu kada ya ci gaba da yaɗuwa. Na kuma dama Maiduguri ana iyakacin ƙoƙari kamar yadda ka faɗa, shi gwamna yana ƙoƙari, kuma gaskiya jami'an tsaro suna ƙoƙari matuƙa da gaske. Sha'anin tsaro ne wani abu ne wanda yake ba haka za ka tunkare shi kai tsaye kamar yadda mutane suke zaton cewa rana ɗaya a shiga jeji a ta harbe-harbe ba. Babu. Abubuwa ne wanda yake akwai murɗe kuma akwai wasu matsaloli a kwance wanda sai an zatsu, an tsaya, an yi tunani da yadda za a tunkari abubuwan kafin a ce a shiga irin abin nan a cikin wannan harkar. To ka ji abin da yake faruwa, ba wani magana siyasa ko wani ɓangaranci, a abu ne wanda ake ƙoƙari a kare yaɗuwarsa zuwa waɗansu jihohi da ja can babu shi. Shine dalili, ba wani magana cewa wai siyasa ce ko wani ɓangaranci ba ne ba. Dole ne a yaka, domin kamar yadda Bahaushe yake cewa in gemu ɗan uwanka ya kama da ruwa, to ka sa mana naka ruwa. To ba sa mana naka ruwa za ka yi ba. Ruwa za ka duko a kashe wannan wutar, domin in baka kashe ba za ta yaɗu. To dole kuma gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta tabbatar cewa wannan an kashe kada ya yaɗu a sauran jihohin da da can ana zaune lafiya bai samu ba. To shine kaji dalili kenan.
To a matsayinka na tsohon jami'in tsaro, wani jami'in tsaron shi yana ganin cewa ko shugaban ƙasa ma ya tafi jihar Oyon, ba za a kawo ƙarshen irin matsala na wannan rashin tsaron da sace-sace ba, domin yana ta faruwa ma kafin na jihar Oyon, kamar yadda ka bayyana, ya faru a jihohi da dama a arewacin Najeriya har yanzu, daga ya faru a Niger, Kwara, gashi ya faɗa jihar Oyo. Don haka yana ganin cewa a matsalar tsaro ya wuce duk inda ake zaton, ya kai duk inda ba a zato. Kuma yana ganin cewa su kansu al'ummar ƙasa, ya ce ya tabbatar na jihar Oyo ba zai zamanto yana da bambanci da sauran jihohin nan ba. Duka al'umma suna sane da wannan matsala na kamar misali a jihar Oyon, ai makaranta biyu ne aka je. Bayan da aka je na farko aka tasa yara, kuma aka je wata makaranta ma aka sake ɗiba aka je. Kuma yana ganin cewa a to in dai jama'an ƙasa ko jama'an gari ko jama'an makaranta da jama'a da yaran makarantar da su jama'an gari ba su kwarmata wannan al'amari da ya faru a makaranta na farko ba, suka waɗannan mutane suka sake zuwa wani ƙauye na kusa suka ɗauki ɗalibai, yana ganin cewa akwai hannun al'umma a cikin wannan al'amari. Ita gwamnati kuma kamar tana nuna kamar ba da gaske take ba akan sha'anin tsaron nan, domin kuwa ana zargin cewa akwai cikin jami'anta akwai masu hannu a cikin wannan da suke amfana, a cikin jami'an tsaro akwai masu amfana, a cikin fararen hula akwai informer da yake amfana, da dai sauran al'umma da 'yan siyasa, duka ana zargin cewa suna da hannu, shi yasa abin ya ci ya cinyewa. Ya ka dubi wannan ra'ayi nashi?
Malam Abdullahi, na gaya maka tun farko cewa matsalar tsaro wata matsala ce da take murɗe. Kuma kamar yadda ka yi bayanin nan, dole ne gwamnati ba ita kaɗai ce za ta warware wannan matsala ba. Dole jama'a sai sun saka hannu. Kana ji a kullum ko kwana-kwana da an kama wani a hanyar Kaduna zuwa Kano, ana kama su, a kama mace, a kama maza.
A kama sarakuna, a kama malamai, a kama waye. Mutane kowa ya shiga wannan tunda an ganin wannan abu kamar wata sana'a ce ta samun kuɗi. To dole ne su ma jami'an tsaro, ai ba wasu mutane na daban ba, ba mala'iku ba ne su, ko ba aljanu ba ne su. Dole ne suna neman goyon baya da gudunmawa na jama'a. Su kuma jama'a dole sai sun haƙura da kwaɗayi na abin da za su samu na duniya, su tsaya su yi tunanin cewa yaya za ka je ka karɓi kuɗi, ka je ka siyo ma ɗan wani wanda yake a cikin jeji, ka kai masa kayan abinci ko ka kai masa wani labari, a je a bi wani a kama wani don a baka kuɗi. Wani irin rashin kishin ƙasa ne wannan? Jami'an tsaron nan, kamar da ke maimaita maka, ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne ba. Kuma wallahi in ka sani kai ma Malam Abdullahi, gwamnatin tarayya ba wani shugaba ko gwamna ne ko chairman local government ko shugaban kasa ko kai a gidanka ba za ka so tashi hankali ba. Amma kamar yadda ke gaya maka, matsala ce wacce sai an bibiye ta a hankali, saboda mutane sun dirmaya a ciki, suna samun kuɗi a ciki, kuma sun yadda haƙuri, sun yadda kishin ƙasa a ciki, kowa ya zama neman kuɗi a wannan. Don haka su ma jami'an tsaro suna cikin shan wahala kowane lokaci saboda bibiya da suke ta yi. Inda jama'a za su daure su riƙa ba da goyon baya, su sanar, su jure, su haƙura da kwaɗayi, to ina gaya maka da fiye da abin da ake yanzu. Ba wai ba a yi ba, ko a yanzu kana ji kullum za ka ji jami'an tsaro sun yi abin nan, sun yi wani galaba a wani abu, ko sun kashe waɗansu, ko an kama wasu, ana ta ƙoƙari. Amma lallai akwai buƙatar cewa jama'a su ba da goyon baya, su yi haƙuri da kwaɗayi, su yi haƙuri da duk wani abu wanda za su samu a duniya, su fuskanci ko ma mutum baya da addini ya san dai zai mutu, ko baya da addini, bare kuma wasu ma da suke wani abubuwan nan suna kirarin suna da addini. To su ma wanda suke taimaka musu suna kirarin suna da addini. To wani irin mutane ne da suke cewa suna da addini za su zauna suna kama yan uwansu, je da su jeji, su ce sai an ba su kuɗi? To menene dalilin wannan? Don haka dole mutane su yi abin da ake cewa sacrifice, su yi haƙura da bin waɗannan mutanen, su ma kuma su haƙura su dawo a zauna lafiya tare da su. Amma kar a ɗauka cewa gwamnatin tarayya ko wani gwamnoni jihohi, wallahi kowa da ba yadda ba ka zato, kullum ba yadda za a yi shugaba. Kamar yadda ba misali na a gidanka, a ce matanka suna faɗa, ya za a yi ka zauna lafiya? To ba wani shugaba da zai zauna lafiya ana fitina a ƙasarsa. To shugabannin ba haka suke so ba, amma abin ya ce a murɗe yake saboda ba sa samun goyon baya da taimako yadda ya kamata. Suna iyakacin ƙoƙarin su, illa dai jama'a su daure su ba da goyon baya, su ma jami'an tsaro su ja ɗamara, su ma akwai wasu wanda daga cikinsu suna shiga cikin wannan wato sha'anin, su ma su jure su kauce ma wannan duk abin da za su samu, su haƙura da shi, su fuskanci ƙasarsu, su zama masu kishin ƙasa, su zama mutanen da yake za su zama abin da ake cewa hero nan gaba, a yi murna da su, a ɗaga hannayensu ana cewa ga mutanen da suke wa ƙasa aiki, sannan kuma a zo wata rana ma ana ba su lamba ta karramawa. Don haka abin da zan iya faɗa kenan.
To muna godiya da wannan gudunmawa taka.